Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da za.
Labarai daga ƙasar Jamhuriyar Nijar na 'yan ta'adda. Masu saurare, barkanmu da wannan lokaci, kuma sannan marabanmu. Sai jiran kasance da wani sabon shirin namu a cikin labaran namu na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Masu saurare, a cikin labaran namu ba abin da za mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu saurare, wasu daga cikin 'yan ta'adda da ake zargi sun kai hari ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, sun hallaka wato dai sojoji da dama kimanin guda 37, kimanin kuma guda 15 sun jikkata. Masu saurare, yanzu kuma da alamu dai wasu bayan kuma saurare, kazalika a cikin wannan labaran namu na yanzu za ku ji cewa sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sun kama makamai kimanin wato dai fa 3,038 da uku. Sannan masu saurare, bayan nan kuma masu saurare, za ku ji cewa kazalika an ƙara wato dai kama bindigogi kimanin 26,762. Masu saurare, ku gyara zama domin jin wa'annan labaran namu a halin yanzu na 'yan ta'addan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma dai sojoji. Masu saurare, amma kafin nan za mu so idan ya kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko tashar mu mai albarka, duk mana subscribing da ku danna mana alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. Yanzu kuma kai tsaye ga labaran. Wasu daga cikin 'yan ta'adda ne sun kai hari Jamhuriyar Nijar, sun ci nasarar wato dai hallaka sojoji da dama tare kuma da wato dai fa tura wasu zuwa injuri. Tabbas masu saurare, a halin yanzu in ba ku manta ba, a kwanakin baya ƙasar nan ta Jamhuriyar Nijar da kuma dai Mali an haɗa kai an yaƙi 'yan ta'adda. Masu saurare, a halin yanzu kuma masu saurare, kazalika dai 'yan ta'addan sun ƙara kawo hare-hare ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, hatta kai ta kawo da sun kashe sojoji da dama. Tabbas masu saurare, wannan alama ce ta cewa dole yanzu ƙasar Nijar a tashi tsaye da kuma dai fa ƙara jajircewa domin ganin cewa an kawo ƙarshen duk wani ɗan ta'adda, duk wani ɗan bindiga da ke ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Masu saurare, in ba ku manta ba, tabbas Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar ta Jamhuriyar Nijar mai ceton al'umma. Masu saurare, yana nan yana wato dai aiki tuƙuru tare da shi da wato dai Ali Muhammad Lamine Zeine, wato dai Prime Minister ɗin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, ƙarƙashin jagorancin wato dai Brigadier Abdurrahman Tchiani. Masu saurare, ta kai ta kawo da wato dai an buga wato dai kuɗaɗen AES Sahel, Mali, Burkina Faso da kuma dai fa Gini. Tabbas masu saurare, da alama fa ƙasar ta Nijar fa ba za su taɓa dawowa da Najeriya a matsayin tuta ɗaya ba. Tabbas masu saurare, an riga da an raba gari kenan, ƙungiyar ECOWAS da da kuma dai ƙungiyar AES Sahel. Masu saurare, da nan muka kawo ƙarshen labaran namu a yanzu, tare a cikin labaran namu na anjima domin kawo muku wasu sahihan labaran. Masu saurare, muna fatan cewa kuna jin daɗin labaran namu a koda yaushe. Masu saurare, mun huta lafiya. Allah sada mu da alkhairansa. Amin summa amin. Mu huta lafiya.